ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da ke unguwar Hausare a kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunanu Tirmizi. A yau Asabar, muna 8 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 1 shekara ta 2024. A yau za mu tashi akan sabon littafi, wato Kitabul Buyu'i an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen ciniki a musulunci. Kuma wannan littafin a tsarin littafin Sunan Tirmizi shine littafi na 12. Wato mun gama littafi nawa kenan? 11. Za mu shiga na cikin 12. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: كتاب البيوع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في ترك الشبهات. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن مجالد عن الشعبي عن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلال بين والحرام بين، وبين ذلك أمور متشابهات لا يدري كثير من الناس أمن الحلال هي أم من الحرام، أمن الحلال هي أم من الحرام. فمن تركها استبراء لدينه وعرضه فقد سلم، ومن وقع شيئا منها يوشك أن يواقع الحرام، كما أنه من يرعى حول الحمى يوشك أن يواقعه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن زكريا بن أبي زائدة عن الشعبي عن نعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، وقد رواه غير واحد عن الشعبي عن نعمان بن بشير.
Kitabul Buyu'i an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu ma ja'a fi tarki shubuhat. Babi na farko da malam ya shine wanda yake magana akan a nisanci shubuha. Me shubuha? Nassin hadisin zai kawo mana misalin abin da ake nufi da shubuha.
قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن مجالد عن الشعبي عن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. نعمان بن بشير يتي ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Shi halal a fili yake fallau, shi ma haram a fili yake fallau. Wa baina zalika umurun mushtabihatun. Tsakanin haram da halal akwai waɗansu al'amura masu rikitarwa, masu kama da juna. La yadari kathirun minan nasi aminal halalihi am minal haram. Mafi yawan mutane ba su sani ba, shin wannan umurin mutashabihat ɗin nan halal ne su ko haram ne? Faman tarakaha istibra'an lidinihi wa irdihi faqad salima. Duk wanda ya bar wannan abubuwan nan mutashabihat wanda suke tsakanin haram da halal na shubuha, istibra'an lidinihi wa irdihi, ya basu saboda ya samu amintuwa da kuɓuta daga addininsa da mutuncinsa, to faqad salima, ya kuɓuta, ya samu aminci. Mana addininsa ya kuɓuta, mutuncinsa kuma ya sha. Wa man waqa shay'an minha, wanda kuma ya kama wata shubuha ya faɗa ya ce to ai shubuha ce, ba haram ce ba, yushiku an yi waƙi alharama. Manzon Allah ya ce gab yake, kusa yake ga ya faɗa ma haram. Kama annahu man yar'a haula hima, kamar dai mutumin da ya zo yana yin kiwo kan iyaka. An zo an sanya iyaka gona haka, ga abincin dabbobi nan, ciyawoyi ga sunan, sai ka zo daidai layin ka aje dabbobinka, me zai faru? Yushiku an yi waƙe uhu, lokacin da za su ce wancan abin baka ko sani ba. Ala wa inna likulli malikin hima. Allah ce ku saurara, kowane sarki yana da iyaka. Ne an ce iyaka kuma ana nufin gandun sarki ko gandun gwamna. Mafi malamai shi suke fassara da hima a nan wurin. Akwai zamanin da aka wuce akwai gandu wanda yake sarki ne ko gwamna kaɗai dabbobinsu suke shiga wurin. To wannan malamai suka ce haramun ne shugaba sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna a ce wannan gandunsa ne, ma'ana dabbobinsa za su yi amfani gurin. Amma idan dabbobi ne na hukuma, na fai'u ne ake kawowa, na ganima ne, na zakka ne da makamantansu, to wannan ya halatta a ware saboda maslaha amma, amfani na gwamnati baki ɗaya, ba amfanin wani mutum ɗaya don yana shugaba, gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko sarki ba. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Manzo Allah ce ku saurara, iyakoki na Allah su ne dokokin da Allah ya sanya cewa kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Sai mala ya kawo wata ruwaya kutankucin wannan maimakon malaminsa Qutayba daga Hannad. قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن زكريا بن أبي زائدة عن الشعبي عن نعمان بن بشير. Ita ma dai daga Sha'abi daga Nu'man bin Bashir. عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نحوه بمعناه, kwatankwacin wancan kuma da ma'anarsa. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa qarrawahu ghayru wahidin an Sha'abi, ba malamai ɗaya ne suka rubuto shi daga wajen Imam Sha'abi ba, an Numan bin Bashir, daga Numan dan Bashir. Wannan hadisi ne sananne ko tun yara 'yan islamiyya ana karanta musu cikin wani littafi Arba'una Annawawiyya. To wa zai gaya mana hadisi nan cikin Arba'un Nawawiyya, kuma a can waye ruwaito shi, daga ina ne an wani littafi ne an fitar da cikin Arba'un Nawawiyya? Hadisin yana ɗaya daga cikin wato jawami'ul kalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mai matuƙar muhimmanci, mai ɗauke da saƙonni masu yawan gaske. Farko dai mu kalli bambance-bambance wannan hadisin da wani muka sani a cikin Arba'un Nawawiyya ko? Alhalalu bayyinun wal haramu. A can me an ka ce? Innal halala wa innal harama wa baina zalika, can wa bainahuma umurun mushtabihat la yadri kathirun minan nas, can la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ko faman tarakaha istibra'an lidinihi, faman ittaqa shubhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Nan wa man waqa, can wa man waqa alaiha, kama annahu man yar'a, can ba kama ko karra'i yar'a haulal hima. To wannan dubban mutum mutum ne wanda suke kawai na lafuzza, amma ma'anar iri ɗaya ce. Nan farko hadisi yana nuna mana cewa mutane iri uku ne. Akwai almushtahiduna, akwai almuttabi'una, akwai almuqalliduna. Akwai malamai arrasikhuna fil ilmi, mushtahidai, wanda su suna aikata nassin Qur'ani da hadisi su yi istikhrajul ahkam, su fitar da me hukunce hukunce. Sai sa Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari ya ce wa ammar rasikhuna fil ilmi fala yushbihu alaihim zalika. Amma su malamai masu zurfin sani, to wannan umurin mushtabihat su ba su da rikici a wurinsu. Sai shi kashi manzo Allah sai ce mi la yadari, a can la ya'lamuhunna kathirun, kina akwai aqallu wanda su mi sun san su, su ne ar-rasikhuna fil ilmi wa ya'lamuna min ayyil qismaini hiya. Su ar-rasikhuna sun san cewa hadha halalun wa hadha haramun, amma wanda ba su ba la yadari ahiya minal halali au minal harami. Hafiz Ibn Hajar ya ce wahum almujtahiduna, wannan ana nufin su ne mujtahidai. Fashubuhat ala hadha fi haqqi ghairihim, kenan umurin mushtabihat a nan ana nufin ga waɗanda ba mujtahidai ba, su ba shubha ce a wurin su ba. Wa qad taqa lahum haythu la yasaru lahum tarjihu ahadu dalilaini. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce amma su kansu ar-rasikhuna din, al-mujtahiduna din, akwai lokacin da zai kasance shubuhar ta zo masu, ma'ana bai masu kamanceceniya ya rudar sun kasa gane nan ɓangaren ne ko nan ɓangaren ne. Wani lokaci haithu la yazharu lahum ahadu dalilai ne, lokacin da za su yi ƙoƙarin gwama dalilai sai su kasa tarjihin wani akan wani. To lokacin ne za su yi mi? Za su yi at-tawaqquf. Za su yi mi? At-tawaqquf. Kwanan baya nan mun yi magana cewa duk malamin da baya da abubuwa guda uku to ɗan kabu kabu ne, ba malami ne ba. Duk malamin da ke baya da mi at-tawaqqufat, shi babu wata matsala a duniya wadda bai santa ba, wadda bai iya rinjayarwa, shi komai ya sani kuma sai ya rinjayar da abin da yake daidai. Duk malamin da baya da me la'adari, bai cewa bai sani ba, shi komai ya sani. Me na uku muka faɗa? At-tawaqqufat da me la'adari da me na uku? Eh? A uku ne.
Wa zai tuna man ɗayan? In na tuna cikin karatu zan faɗa. Saboda haka duk yadda ka kai ga malanta, shi yasa ga cewa an ce Imam Ahmad yana da ƙaula ne, nan ya ce kaza, nan ya dawo ya ce kaza, ko kuma yana tawaqquf. Haka duk manyan malaman duniya suke. Akwai matsalar da ta sanya ba su iya fahimtar wato yadda wani lamari yake. Malam ya ce kenan nan yadda muka faɗa akwai abubuwa guda biyu ko uku. Akwai mashtahara bainal amma, akwai abin da yake halal ko haram wanda dukkanin musulmi ya san cewa kaza haram ne ko kaza halal ne, cikin abubuwan ci ko maganan aure ko abin da ya kama da wannan. Akwai mashtahara baina hamalatu shari'a, abin da a wurin malamai abu sananne ne fitacce. Akwai abin da yake lam yashtahar baina hamalatu shari'a, ko wurin malaman ba kowa ne ya san shi ba. To wannan shine ake samun umurun mushtabihat a ciki. To wannan kuma umurin mushtabihat shine abin da yake haifar da saɓanin da ake samu wurin malamai. Yana da cin abin da ke haifar da saɓani wurin malamai. Fusfa ta ƙwarho shine za a cira to nassi, wani hadisi zai zo, wannan malamin ya san shi, wannan malamin bai san shi ba. To dole fatawa ta yi mi ta bambanta. Ko zamanin sahabbai akwai irin wannan. Abu na biyu, abin da yake babu nassi ƙarara a kan shi. In an ce nassi ba ana nufin aya Qur'ani ba ta magana shi ko hadisi bai magana kaza ba. Ko da akwai aya ko hadisi ya kasance ba nassin ne fil mas'ala ba. Ba dukkanin aya ce ko hadisi ke zama nassin fil mas'ala ba. Don za ka kawo aya ko hadisi yana ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya. To amma nan ana nufin abin da bai da nassi ƙarara a ƙur'ani ko a hadisi, sai wani malami ya kalli umumi ya yi riƙo da shi, wani ya kalli mafhumi ya yi riƙo da shi, wani ya kalli ƙiyasi ya yi aiki da shi. Bisa san bambancin fatawa tsakanin malaman. Ko kuma wani lokaci sai ya samu ta'arudun al'amur wan nahyi, sai wani nassi ya zo ya ce kar a yi kaza, sai nassi ya ce an ba da dama a yi kaza ko annabi ya yi kaza. Misali yanzu al'amarin hijama. Me hijama da Hausa? Yin ƙaho. Nassoshi kala biyu ne. Annabi ya jeranta cikin abubuwan da kuɗin da aka hana a yi amfani da su ko? Kaman kuɗin karuwanci, kaman kuɗin kare, kaman kuɗin kaza. Nabi lissafa har da me? Kuɗin wanda ya ƙaho. To kuma annabi an yi mai ƙaho kuma ya ba da sallama. Kaga wanda shi ya karanta wancan zai ce yin ƙaho menene? An hana. Wanda ya ga wannan zai ce an yi me? An halatta. To irin waɗannan abubuwan su ke sanyawa sai ga malamai suna saɓani wurin hukunce-hukunce. Tun su malai ce faman tarakaha istibra'an lidinihi wa irdihi. Mutunci yana da matuƙar muhimmanci. Shi sa suka ce shi mutunci madara ne, in ya zube ba a kwashe shi. Yi ƙoƙari riƙe mutuncinka. Shi yasa malamai suka ce shi wato mutunci ana maganan mutunci naka na karan kanka ko na magabatanka, iyaye ko kakanni ko surukai ko kuma na iyalinka. To tana yawa mutum ya zo ya yi abin da zai sa a zarge shi ko a tuhumce shi ga wani abu. To man arada nafsihi lituhuma faqad halla li ghairihi at-tahaddus fihi. Wanda ya zo ya jefa kan shakan abin da ake tuhumar shi, za a yi zargin mutum, to shine ya buɗe ƙofar a yi magana a kansa, a shiga cikin mutuncinsa, a aibanta shi.
Qala ba'du salaf, waɗansu magabata suka ce man arada nafsahu lituhuma fala yalumanna man asa'a zanna bihi. Duk wanda ya je abin da za a zarge shi ko a tuhumce shi, to don mutane sun zo suna magana a kansa, to kai zarge kowa, shi ya ja ma kansa. Mafi yawan malamai suna dogara da hadisai da yawa. Mafi fitowa shine hadisin manzo Allah sallallahu a Bukhari, kissar waye cikin matan manzon Allah? Eh, ba Hafsa ba. Kissar waye? Safiya binti Huyay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, ta zo ta ziyarce shi. Za ta tafi sai manzon Allah ya dan raka ta. Layin da ya raka ta sai ga wasu habbai su biyu can sun fito suna hangen manzo Allah, sai su kuma sai manzo Allah ce ku taho, ku taho. Ya ce wannan Safiya ce matata. Sai subhanallah, manzo Allah kai za mu zarga? Ya ce a'a, inna shaytana yajri libna adam majarad dam. Yadda jini ke gudana a jikinka haka shaiɗan ke gudana a jikinka. Tana idan ban muku wannan ba ku je shaiɗan ya sa muku wani abu ku halaka. To idan manzo Allah sun zai ƙoƙarin ya kare kanshi kar a tuhumce shi, to kai liman fa, kai akan maka Allah ba, kai alhaji fa, saka dole ne ka guji tuhuma. Kana ma'aikaci, dalili ya sa kun tafiyan wani course ko wata seminar ko workshop wata jiha ko wata ƙasa, maza da mata daga ma'aikatar, to kar a ganka kana ƙwanƙwasa oho ɗaya daga cikin matan ku zo tare da su na hotel, ƙila wani ya wuto zai wuce sai ce nan ka kwana, ya ga hitowar ka, kuma kai ka ja ma kanka. Saboda me? Wannan ta isa. Wance kina ina wuri kaza, to tana ya ta rufe waya ko network bai abin kuma ana neman ta, sai ka je reception sai ka ce musu cikin mutanenmu akwai wanda yake hawa kaza a lamba kaza, a tura ma'aikaci muna neman shi ya sauri ya taho. Shikenan ka huta ka zauna lafiya. Amma ka je garin kwankwasa mata aka ce can ka kwana, sai a dawo gari a yada a ce ai kaza kaza, ka bata mata aure, ka bata makanka suna. Su duk abin da zai sa a zarge ka, iyaka ka guji wannan abu. Ko ka riƙa ɗaukar abokin aikinka cikin mota, kun tashi aiki ka rage mata hanya, akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yanzu mutane an kai zamanin za ce to ai kai yanzu tun da dai shubha ce, ai ba haramun bace ba, wannan matsala ce. Imam Bukhari da Muslim su fitar da hadisi, manzo Allah ya ce umushtara ala ma yushiku fihi min al-ismi aw shakka an yuwaqi'a. Duk wanda mastabana, duk wanda yake da ƙarfin zuciya, yake da jara'a ta ce abu kaza shubha ne ya je ya yi shi, manzon Allah ya ce to fa wata rana haramun ɗin ma na fili zai je ya faɗa mu. Daga shubha sai me? Sai ya faɗa mu haram. Saka ka ji tsoron Allah, karka ce to ai shubha ce babu komi, a akwai komi. Wannan dai a dunkule yana cikin manyan abubuwa na saƙo da wani hadisi yake isarwa. Na'am.
باب ما جاء في أكل الربا. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. قال: وفي الباب عن عمر وعلي وجابر وأبي جحيفة. قال أبو عيسى: حديث عبد الله حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fi akalin riba, babin da zai magana akan cin riba. Riba shine mi? Me ake nufi da riba? Eh? Kuɗi. Ɗaya daga cikin ma'anarsa shine kuɗi da ruwa. Kenan ita ce ake ce ma riban mi? Ribal fadal. Ribal fadal ita ce kuɗi da ruwa. Abinda ba su cikin kuɗi da ruwa shine a baka kuɗi ka ƙara. Ko? Akwai riba kuma annasi'a. Ta mi? Ta jinkiri ita kuma. Alhaji Zaidu ya ara ma honorable naira miliyan 10. January zai maida mai su a August. August ba su samu ba, sai shi da Allah a ɗaga mai sai Disamba. Shi to ai kaga dai kuɗin nan da suna hannuna da yanzu na amfano da su. Haka to za su kuma miliyan 11 kenan. To ita ma riba ce, kuma musulunci ya haramta ta. Ƙur'ani ya yi maganar riba wurare da yawa ko? Wuri na farko ce mi? La ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Wannan ita ce ribal fadal. Ta nasi'a ma tana shiga ciki. Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Me laifin su? Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Ƙa'ida kuma shine mi? Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن عبد بن عبد الله بن مسعود عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa akilar riba, mai karɓar riba, wa mukilahu, da kuma wanda yake mi bayarwa, wa shahidaihi, da masu yin shaida, wa katibahu, da wanda yake rubutawa. Nan an ce akila, ubbira bil akal li'annahu a'zamu anwa'un an-naf'i. An yi amfani da ci saboda ci shine mafi galibin abin da ake amfanuwa ga abu. Karka ce to ai karɓa na na sai fili ko na sai mota, duka dai sunan ka game ka ci. Ba wai sai ka sai abincin gidanka ba. Ka san yana cewa wannan ai dama na san matsaloli ke gare su, bari in sai fili ko in yi kaza ko in yi kaza. Duk sunan ka me wanda ya ci. Bari akwai abin da malamai suke ce ma almantuq da almafhum. Almantuq da almafhum. Mantuki shine a ce ka girmama na gaba da kai, shine mi mantuki. To me mafhumin sa? Karka tozarta shi. Karka mi? Tun da girmama shi ya kumshi mi? Rashin tozarta shi. In ka tozarta shi, ka mutunta shi, ka girmama shi? Baka girmama shi ba. Isa da Allah shi innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman inna ma yakuluna fi butunihim nara, sai ce ya akuluna. To tana yiwa wani sai ce ni ba zan ce ba, amma sai tara dukiyar sai ya kona ta. Ya shiga ko bai shiga ba? Ya shiga. Cin ma an ce karka amfani wurin ci, to da ka banzatar da ita ma baki ɗaya, shine ma ashaddu. Daga nan da aka ce ci ana nufin karka amfanu da ita. Karka me? Karka amfanu da ita. Da riba da giya da kisan kai su ne abubuwan da suka fito fili Na cewa duk wanda ya ba da gudun, mai kuɗin da ya ba da kuɗi da ruwa, da wanda ya karɓa, da wanda ya sa shaidu, da sakatan shi mai rubutu, duk mi manzon Allah ya tsine masu. Haka shi ma da wanda ya buɗe gidan giya, da manajan gidan giya, da mai karɓar receipt, da mai badawa, da ɗan dako, da mai gadi, da wahayi, duk Allah ya tsine masu. To haka wurin kisan kai, da informant da ya ba da cewa a je a kama wani ko a shigo gari kaza, da wanda ya tuƙo mashin ɗin, da wanda ya halbin, da wanda ya ba su bindiga ɗin, da wanda ya musu training da kaza, duk sunansu wanda suka yi kisan kai. A zamanin Sina Umar an kama waɗansu mutane wajen su 10, ana tuhuma su sun kashe wani mutum ɗaya. Sai bincike ya tabbatar da cewa lalle sun kashe shi. Sai Sina Umar ya ce a kashe su baki ɗaya. Sai su ba suka ce, subhanallah Umar, ya za a kashe rai 10 akan rai ɗaya? Sai ce wala lauta mala alaihi ahalu as-san'a laqataltuhum jami'a. A wannan zamanin babu babban birni mai ɗauke da cunkoson mutane irin Sana'a, babban birnin Yaman. Suna Umar kamar yanzu ne ka ce wallahi da duk mutanen Legas za a same su da hannu wurin kashe shi, duk sai na san an kashe su. Don me hikimar kisa? Larabawa kafin zuwan musulunci suna da ƙa'ida cewa alƙatlu anfa lil qatli, alƙatlu anfa lil qatli, cewa idan mutum ya kashe wani, maganin kar ya ƙara shine shi ma a yi mi a kashe shi. To sai musulunci ya zo da ƙa'ida ya ce mi walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Ce walakum fil qisas hayatun, sai Qur'ani bai ce alqatlu ba, walakum fil qisas, domin wanda ya kashe wani da gangan, in an kashe shi ba kisa an kai ba, ƙisasi ne an kai. Musulunci ya ce kuna da rayuwa ta jin daɗi, ta natsuwa, ta morewa, ta walwala a cikin ƙisasi, shine tabbatar da hukunci ga duk wanda ya kashe rai da gangan. To me hikimar a kashe fiye da mutum ɗaya akan mutum ɗaya? Hila ce. In mutane suka san cewa in zai da ya kashe Amru za a kashe shi, amma in zai da haɗu su biyar suka kashe wani ba a kashe su, to har yanzu ba a tsira ba. To san cewa ko su 100 suka taso suka kashe shi, to za a yi mi? Za a kashe su. To shikenan sai a zauna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Saboda haka ba riba ba, ba giya ba, ba kisan kai ba, dukkanin sabo gwargwadon gudunmu da ka ba da, gwargwadon mi laifin da za ka samu. Wata awanu alal birri wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Suka duk ka ba da gudunmawa, kai ma kana da mi? Kana da laifi a cikin wannan sabon da aka yi, musamman dai al'amuran abin da ya shafi riba. Yanzu akwai mutanen da ba su da aiki sai mi? Sai riba. A garin nan ma ana yayatawa ƙwarai, wani babban mai kuɗi an ce bai da aiki da ya wuce bayar da kuɗi da ruwa koyo shi. Saka duk wanda yake wannan, wanda birnin wani ɓoye, su ji tsoron Allah su bari. Wannan abin da ke ba da bisa duke ka ta yi mi ta ƙaru, Allah zai fushi da kai kuma duke ba za ta yi albarka ba. Na'am.
باب ما جاء في التغليظ في الكذب والزور ونحوه. حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا خالد بن الحارث عن شعبة قال حدثنا عبيد الله بن بكر بن أنس عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في الكبائر قال: الشرك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس وقول الزور. قال: وفي الباب عن أبي بكر وأيمن بن هري وابن عمر. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح غريب.
Ba ma ja fi taglizi fil kadhib wa zur wa nahwihi. Babin da zai magana akan wato tsananin azaba ga wanda ya ƙarya da kuma wanda ya shaida akan ƙarya. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا خالد بن حارث عن شعبة قال حدثنا عبيد الله بن بكر بن أنس عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. أنس يا سامو daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil kaba'ir, akan abin da ya shafi manya-manyan laifuka. Qala, manzon Allah ce: ashirku billahi, laifi mafi girma na farko shine hada Allah da wani, yin tarayya da Allah da wani a cikin bauta. Na biyu, uququl walidain, saba wa iyaye. Na uku, qatlun nafsi, shine wato kashe rai da gangan wadda Allah bai halatta a kashe ta ba. Na huɗu shine wa qawlu zur, da kuma yin shaida ta zur wadda baka da tabbas ba da kai aka yi ba. Wannan hadisin ya nuna mana wato haɗarin waɗannan abubuwa ɗin. Dalilin kawo shi a wannan babin shine alkazbu wal qawlu zur, saboda 'yan kasuwa wannan shine abincinsu, ƙarya da ba da shaida wadda ba ta gaskiya ba. Shi yasa malai kawo shi a wannan babin. Abu na biyu da wanda zai karantar da mu shine wato muhimmancin biyayya ga iyaye da kuma haɗarin saba ma iyaye. Annabi na cewa ashirku billah. Me na biyu? Huququl walidain. Suratul Baqara a cikin Qur'ani da Allah ya maganan alƙawalin da ya riƙa ga wani Islam sai ce mi wai tsakhazna misaq ban Allah ta abudu illa, sai ce wa bil walidaini ihsana. An riƙe alƙawali kar su bauta kowa sai Allah, daga nan sai mi su kyautata ma iyaye. Abu na biyu Allah ce wa abdullahi la tushriku bihi, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kuma ya ce qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaikum alla tushriku bihi, sai ce wa bil walidaini, sai ce wa qada rabbuka alla ta'budu. Da an ce kar a bauta wa kowa sai Allah, sai a ce mi iyaye a kyautata musu, iyaye kar a saba musu. Muna yawan faɗa abubuwa biyar ne ke ba da hoto ko samfurin cewa kana wa iyayenka biyayya kuma baka saba musu. Na farko dai, kar ka fifita abin da kake ci akan abin da suke ci. Kar ka fifita wurin zamanka akan wurin zamansu. Kar ka fifita tufafinka akan nasu. Sannan kuma idan kana tare da su, in suna sama ka zauna ƙasa. Ka zuba maka tana akan kujera ko kan gado sai ka zauna ƙasa. Dan kana alhaji ko honorable ko ranka yaɗe, ba zama za ka zo da babbar riga ka ya kai ma babba kake ba. A nan ƙarami kake, ba babba kake ba a nan. In dai kana kwamishina ka je wajen gwamna za ka koma gehe ka zauna, to na ga wurin babanka. In kana hakimi ko uban ƙasa, ka je wajen sarki kan kujera kake zama? Ina ke zama? Ƙasa kake zama. Babanka ya fi sarki, ya fi gwamna. Sannan kuma ka girmama su wurin magana. Kar ka faɗa in sun faɗa. In kuna tafiya kar ka shiga gabansu ko ka jera da su. To wa'annan mafi yawan mu mun ba wa'annan abubuwa ɗin. Za a ga alhaji yana sa gezna ta 100,000, mamashi da atamfar 10,000 ko 20,000. Gidan shi ko yaushe kifi da kaji da nama cikin firij.
Mamashi kuma duran da aka soya ma sai kwaɗaya kusa kashe ta, saboda can ba a rasa ba ake kawo mata. Gidan shi ya gina gidan zamani, kuma tana cikin gida na gargajiya, an dai ɗanyin filista, an yi ɗan fenti, an rurrufe. Wannan kuskure ne. Ko da mahaifiyarka ba ta ra'ayin tafi daga gidan gado daga unguwar da kuke, ka sa a ruguza wannan gurin, a yi gini standard na zamani, a sa mata duk abin da an zo a san cewa ita ce mahaifiyar alhaji ko honorable ko ranka ya daɗe. Tun daga an hango gidanta aka shigo, ko ina ka sa mata AC, kuma ka sa mata hitan nan ta zafi lokacin zafi ya zo, ka aje mata mai aiki. Ba da ice za ka bata bai lalata mata gida. A sau gas, komi ga yanan inna, ga nama, ga kaji, ga kwai, ga komi in tana so. Sai ga cewa ga tsoho amma jikin yana mi yana kyau, kuma tana ɗan ƙara ƙarfi. Ba ka bata kullum sai da zogala, tana yin shan kunu da wura, tana ɗumamen tuwo da daudawa ciki. Kamata kowane lokaci nama wurinta za a zo a samu, duk wani kayan marmari da sauransu. To shine ta yadda cewa ta haifi ɗa mai kuɗi ko mai hali ko babban mutum. Amma rashin tunani ne da rashin sanin ya kamata, kana cikin ni'ima da walwala, iyayenka su kuma ga sunan dai Allah ya sawwaka. Wannan ba daidai ne ba. Kuma in ka tafi lahira a haka akwai haɗari, dan daga shirka sai abin da ka yi wurin muni. Kun ba sai alhaji ko rabul ko ranka ɗaya ba, ko kai sai ka ga wani, akwai wanda na sani, sai ga wani wai ba a kai mamashi abinci, wai abincin bai isa. To bai isa, kai baka fasa ci ko baka fasa ba matarka ko ɗanka? Wato ita laifinta ta haife ka, ta rene ka, ta yi ma komi, yanzu kai ka zama ɗan kunama. Mun manta da hadisin ashabul gar, eh, hadisi a cikin sahihai ne, manzo Allah ya ba mu labari. Ɗaya me ya tawassuli da shi? Kogo suka shiga ya rufe, ya ce ya Allah, yana yin tawassuli zuwa gare ka cewa ni ɗan kasuwa ne, ko shi in na fita na dawo mahaifana nake fara ba abinci, sannan in ba matata da 'ya'yana, sannan in ba dabbobina. Wata rana na je yanayin kasuwa sai a hankali, na daɗe ban dawo, ko na dawo sun yi bacci, sai na kyamace in aje musu nasu, in je in kai matata in ba dabbobina. Ina jin kukan dabbobina, na jin yarana na kuka saboda yunwa. Na yi ta tunanin me ya kamata in yi, sai na ga kawai kamata bai kamata in tada su ba, kun bai kamata in aje musu can su ce ba, kamata in zauna sai sun tashi in ba su, sannan in je in kai matata da 'ya'yana. Allah, idan na yi wannan abin da neman yarda ka, Allah ka buɗe mana wannan kogon. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Yanzu fa kawai ya aje masu ya kai matar shi yake ganin bai yi daidai ba. To da Allah yana kai wanda kai kan ma hana musu gaba matar taka da 'ya'yanka, kai ya sunanka? Ku kuka faɗa. Ka ga dai a zahiri ganin kake ai dan ya aje masu ya kai masu 'yancan, ai ba laifi ne ba. Saka iyaye ba a wasa da su. Wala duk wanda yake da iyaye a raye ya gode ma Allah, kuma ya ƙoƙarin ya gama lafiya da su. Mafi yawan mutane suna suka za ga wani cikin gari ɗin suke da mahaifiyar shi sai kwana 3 bai je ba. Akwai mai sati 1 bai je wurin mahaifiyarsa ba. Akwai mai wata 1. Kako da za ta yi ciwo ta je ma ya mata aikin ido ta dawo ta zauna har ta warke bai je duba ta ba, duk a nan garin. Ko kuma wani an ce Allah sa maka manzo Allah sai ya ce amin ko? To ina za ga manzo Allah? Baka ko kama hanyar bin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautata zamantakewar mu da iyayenmu da kuma haƙoƙan Allah mu ɗaukin sarki. In Allah kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan 'yan kasuwa.
Ina fatan 'yan kasuwa kar su gudu. Babi akan 'yan kasuwa. Za mu ji mutanen kirki ne ko kuma dai Allah ɗaukin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.